Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, muna tare da ɗaya daga cikin wato 'yan uwanmu Hausawa da wani ibtila'i ya faɗa masu a jiya kenan a nan cikin garin Uromi. Ɗaya ne daga cikin su nan, kamar yadda za ku ji zantawa da shi dangane da inda sun ka fito da kuma abubuwan da suka faru. Ɗan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko masu kallo za su iya sanin sunanka?
Sunana Mustapha Alkasim.
Mustapha, daga wani gari?
Daga garin Fatakwal.
Ok, kai ɗan wane gari ne daga arewa?
Ina Katsina State, Rimi Local Government, da Musta ke Zumi.
Madalla. To Mustapha, yanzu masu kallo za su so su san me ya faru da ku lokacin da kuke kan hanyar ku a cikin wannan gari na Uromi, saboda labari ya zo cewa da yawa daga ciki wasu sun rasa rayukansu. To masu kallo sun san me ya faru har an ka kai ga wannan wato rigima wadda ta yi sanadiyar rayukan wasu daga cikin ku. Na'am.
Eh to, mu dai mun fita harkar nema ne, mun fito daga arewa zuwa garin Fatakwal. Muna harkar farauta, mun kuma gama farautar mu lami lafiya lau, ba abin da ya faru da manyan can da kowa da kowa. Mun haɗa namu ya mun nufo arewa za mu tafi gida sallah. Mun biyo hanya zuwa garin Uromi, shine yan bijilanti suka tsaye da mu. Sakamakon bayan sun tsaye da mu, sun fara jiragen da mu, shine suka matsa mu ala dole sai mun sauko. Muna cikin saukowa muna ta mabai'a da su, suna neman su takure mu, nuna ba haka ba, shine suka samu dai da ƙyar suna sauko mu, suna dukan mu, suna bugun mu, muna su jira mu sauko, muna su jira mu sauko, suka gaza haƙuri suka kama dukan mu. Suna cikin dukan mu ka sauko, mun sauko suka tare mu wuri guda, shikenan yan ƙasa sai suka kama dukan mu, suka tara mu. Shine yan bijilanti din suka koma gefe suka bar mu da yan ƙasai. Sun kama bugun mu, za su muna ganin garanti kashe mu za su, suna ta duka, suna ta duka. Shine wasun mu suka gudu. To daga cikin waɗanda suka gudu ni ma ina daga ciki, Allah ya tsiratar da ni. To ina cikin guduwa sai Allah ya haɗa ni da ƴan uwanmu Hausawa. To shine suka haɗa min kuɗi, suka biya min kuɗin mashin na nuho wajen sarkin Hausawa.
To alhamdulillah, daga anan kuma masu kallo za su so su ji, an ce an yi muku bincike, 'yan vigilante din suna ta searching ɗinku. Da sun kai searching ɗinku, da mai da mai suka samu? Sun same ku da wasu makamai ne wanda har ya kai ga sun ka tuhume ku da ganin cewa kila ku wani ɓata gari ne? Ya abin yake?
Eh to, maganar gaskiya ba wanda ya tsaya binciken mu. Suna hawan mu daga sama, suna sabko mu, suna dukan mu, ba wanda ya tsaya bincike. Sun kama dukan mu ne. Da bayan sun gama dukan mu, sun sabko da mu, sun tara mu daga baya, wasu suka hau daga sama. Shine suka samu bindigu namu na maharba da karnukan mu suka kama sauko su. Wasu mu kuma an same su da guru wannan namu dai na kare jiki.
To tun da kayi maganar bindiga, dama nan ne yo masu kallo za su so su san cewa wa'annan bindigu da aka gani gare ku, shin normal bindigu ne na gargajiya ko dai akwai AK-47 ciki irin wadda barayi suke amfani da ita a cikin daji?
Eh to, bindigu ne namu wanda aka sani namu na gargajiya na maharba, ba wasu bindigu bane.